Hadisi na sadalu tabbatacce na daga mazo sallallahu alaihi wasallama, amma ba mu da labzi makaɗaicin labzi akan cewa ƙalar sadalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma an samu cikin rawayoyi kuma ingantattun riwayoyi. In an ka diba a littafi na Imamu Muhyiddin Annawawi, sharhin da yi na Sahihu Muslimin, ya rubuta cewa an yi riwaya daga manzon Allah annahu yarfa'uhuma wa annahu yursiluhuma. An yi riwaya akan shi na damƙe su kuma shi na sakin hannuwa nai. Sannan kuma an yi riwaya, akwai riwaya ta Ali ibn Abi Talib, duk dai an aka diba cikin sharhi na Sahihu Muslimin, ya ce an yi riwaya daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu annahu yursiluhuma, manzo Allah shi na sakin hannuwa nai ba kaulu shi kai ba. Haka nan kuma an ka diba cikin Shaukani, altahin da wannan Shaukani ya rubuta na tsari na abin nan na Shaukani a sharhi Muntakal Ahbari, shi ma ya kawo ruwaye na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yursiluhuma, yana sakin hannuwa ne. Sannan kuma Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya yi riwaya ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qablu shi kai ga hadisi na Abu Hazim wanda ya kasance watan Sahadun Sa'id radiyallahu anhu, ya ce kunna numaru, mun kasance ana horon mu an yadda a rajulu yadahu al-yumna, mutun shi azu hannu ne dama ala zira'i al-yusra fi salati, watan qablu kenan. Yace kunna numaru, mun kasance ana horon mu. Ba a samu hadisi baro baro ba cikin Sahih Buhari akan cewa manzo Allah rungume hannu nai. Sahalu cewa ya kunna numaru, mun kasance ana horon mu. Sai maluma suka ce wannan hadisi watan ba marfu'i ba ne, fihi sifatu rabi, ana rage sifa ta zama ne marfu'i, saboda an ka ce ana horo, wa ka horon irin su Sahalun Sa'idin Asa'idi, sahabin manzon Allah na, watan shina da shekara 10 manzon Allah, shina shekara 10 manzon Allah shigo cikin birnin, cikin shina shekara 15 manzon Allah zo Madina, watan kenan a biyar ga hijira ya musulunta, biyar ga hijira ya musulunta. To shi ce kunna numar, mun kasance ana horon mu an yadda a rajul yadahu al-yumna ala zira'ihi al-yusra, shi aza hannu ya dama akan hannu na hagu cikin lokacin cikin sallah. To an ka cewa ka umarni irin wannan umarni shina hituwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shi cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin min ba'di. Ashe kenan kaga in ya kasance umarni na manzon Allah ne a ce hadisi marfu'i ne, in kuma ya kasance sahabi na sai a ce hadisi mawqufi ne. To tunda ce kunna numaru, sai an ka ce wannan hadisi ba marfu'u ba fu'i ba ne tasrihan, fihi sifatu rabi, ana jin sifa ta zama ne marfu'i saboda ya ce kunna numaru, an kasance ana horon mu. To an ce ana horon su aza hannuwansu, ashe kenan gabanin umarni mi akai sake hannuwa aka gabanin umarni kenan. To bayan wannan kuma da shi wannan Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan hadisin, sai ce wai ruwa an Malikin hadisu sadali, an yi riwaya an Malikin hadisu sadali, wa ilaihi zahaba akasur ashabihi, wa ilaihi akai ne zahaba akasur ashabihi, mai yawancin sahabbai sun ka tahi akai. Mun haɗi irin su Ibn irin wannan wanda ya kasance shine ke duk wanda ya kowa girma cikin tabi'ai shine Sa'id ibn Musayyib, ya he kowa tarin ilmi, bancin sahabbai babu wanda kai shi sani, ya he kowa sani hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'id ibn Musayyibi dan sahabi na jikan sahabi, dan birnin Madina na, dan sahabi jikan sahabi, sadalu shika hayabar duniya. Ashe da ba a yi da bai ba, an gane ko? Sannan kuma Laysun Sa'id al-Misri, Laysun Sa'id al-Misri har wanda suka cewa wai abu qawmi Malikin na Anas, sadalu shika hayabar duniya. Sannan Ibn Adubar radiyallahu anhu annamari a cikin littafi ne at-Tamhidu ya yi riwaya ce Ibn Zubair shine cikin sallah ya kai wani shina dawafi, ya Ibn Zubair shina cikin dawafi ya kai wani mutum yayi sadar, yayi kabru, ya rungume hannuwa ne, ya bar dawafi ta ji da hannuwa ne ƙasa, sannan ci gaba dawafi. Kuma na san wanda mun kai magana da shi, ya ce wallahi ya san sadda birnin Madina masallacin manzon Allah mutum huɗu dai ka kablu, duk masallacin manzo kaf cikin masallacin manzo, ya ce wallahi ya san da mutum huɗu dai ka kablu cikin masallacin nan, banda su kowa sadalu ya kai masallacin manzo kenan sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun gani dukkanin magabatan mu kablu sadalu suka yi ba kablu suka yi ba. Don haka muna da madogaran mu, in muka dogara da irin Sa'idun Musayyibi, muka dogara da irin hadisan da an ka samu na annahu rusuluhuma wa annahu yaqbaduhuma, shina sakin su shina damke su, mun samu wannan adiba cikin sharhi na Sahihu Muslim Tanko da bayani ya gabata, za a ga wannan adiba cikin Shaukani, za a ga wannan bayani, wannan bayani ya gabata.
Sannan kuma an ka diba ba su ka za mu yi ba, duk hadisai masu bayani akan qablu kusan hanya riwaya abin da an ka samu riwaya 14 an ka samu, duk hanyoyin na ramni garin su in ba hanya biyu ba, dukkanin su gaba da ramni, babu hanya da ba ta da matsala. Hadisin da ka magana akan qablu daga wannan hadisi na Salun Sadin Asaidi sai hadisi na wannan Wa'ilun Hujrin, su dai an ka samu da inganci ga hanyar sun, sauran hanyoyi ba su da inganci. Lokaci a babu da sai a tawo da su duk a zuba su ringa kowa shi gane su. An gane wannan? Don hakan ga abin da magabatan mu kai ba suna yi akan jahilci ba, suna yi akan ilmi. Mu ma mun bi su akan ilmi, ba akan jahilci muka yi ba. Kuma ba mu suka akan qaulu, ba mu suka akan sadalu. Sadalu sunna ce ta manzo, qaulu sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama.